Shirin Duniya Rumfar Kara. Duniya Rumfar Kara.
Yanzu haka al'ummar jihar Kano sun shiga tunanin ta yaya rundunar 'yan sanda za su kamo aljanun da ake zargin cewar an gudanar da zanga-zanga da su a jihar Kano domin su karɓi nasu hukunci.
Ai tun zamanin manzon sama an san an samu a tarihi ya nuna gwada cewa aljanu sukan halarci gurin yaƙi.
Masu gidajen biredi sun ce suna tare da al'umma akan tsadar fulawa, yanzu haka za su tafi yajin aiki.
Fulawa ta yi tsadar da masu ƙaramin ƙarfi ba sa iya cin shi.
Kawai dan an yi zanga-zanga babu hujja, to su riƙe fulawa su, kowa ya kai gidansu a tuƙa mar tuwo ya ci, mu dai ba za mu saya ba.
Wasu 'yan kasuwa sun riga mu gidan gaskiya yayin da suke ƙoƙarin tsallake kogi.
A lokacin da labarin ya zo mana, 'yan sandanmu da kuma masunta har ma da masu taimakawa.
Ƙarin wasu labaran masu daɗi da kana ƙunshi a cikin shirin
Duniya Rumfar Kara.
To barkanmu. Jama'a masu sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Sannan majajimirin ganawa da juna a cikin shirin Duniya Rumfar Kara na wannan rana. Shirin da nisa na Abdulrazak Darma da Radar Ilahu zan gabatar da shi.
سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: من والله الله شيئا من أمور المسلمين فاحتجب دون حاجاتهم وخلتهم وفقرهم احتجب الله دون حاجته.
Da yake wa take Juma'a, kowane musulmi yake ƙoƙarin yin rige-rige domin zuwa masallaci. A cikin huɗubar da aka gabatar a masallacin Juma'a na Ba ta Kaye a ƙaramar hukumar Kumbotso, wakilinmu na sashin addini Malam Awwal Hussaini Duka Wuya ya ambato cewa babban limamin Dr. Mudassir Adam Shu'aibu ya gabatar da huɗubarsa kan batun tsoron Allah.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsawatar dai game da wato rashin yin adalci da yin zalunci akan yin zalunci, cewa Allah tabaraka ta'ala yumli bil zalimi idza akhadahu lam yuflit. Kace ga mutum yana ta zalunci, yana ta zalunci, Allah yana cikin fito masa abubuwan da yake buƙata. To wannan istidraji ake kiransa, ba wai abin so ba ne, istidraji ne wannan, wato jarrabar da ake yi, kamar yadda ya wannan hadisin cewa Allah ta'ala yakan jirkinta wa zalimi ta bashi wa umli lahum inna kaydi matin.
Dr. Mudassir ya ƙara da cewa tsanani yana tare da sauƙi, duk wani shugaba ya sani cewa mulki na Allah ne.
Allah tabaraka ta'ala ya ba mu ikon gyarawa, Allah ta'ala ya ba mu ikon wato yin adalci a cikin dukkan al'amuranmu. A kowanne sai mu duba kawunan mu da muke batawa saboda mu gyara tsakaninmu da Allah tabaraka ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana halin da muke ciki.
To Malam Awwal, Allah ya kai mu wani makon domin jin wata huɗubar. Idan muka koma zuwa kan batun labarurrukan da muka tanada a cikin shirin namu na Duniya Rumfar Kara, za mu ji cewar yanzu batu ne da al'umma suke ci gaba da shan wahalar siyan kayan abinci, musamman fulawa da taliya da siga. A cikin shirin da ya gabata muka yi muku labarin cewar shugaban kasuwar Singa yana mamakin yadda fulawa aka ƙara mata kuɗi. To yanzu dai a iya cewa sabon salon tafiya yajin aiki zai ƙara faruwa a ƙasar nan. Yayin da ƙungiyar masu gidajen biredi ta jihar Kano ta koka kan yadda ta samu ƙarin naira 24,000 a kan dukkan wani buhu ɗaya na fulawa kasuwar Singa. Lamarin na zuwa ne bayan da 'yan kasuwar suka murza kambunsu tare da rufe idanuwansu na nuna babu sani babu sabo, babu tausayin waɗanda suke jin matsin rayuwa. Komai ya tashi a cikin kasuwar. Kamar yadda mai sauraro ya sani cewa al'amuran tsadar kaya an danganta shi ga 'yan kasuwa, duk da cewa akwai waɗanda suka ɗan tattausa.
'Yan kasuwanmu da cewa su ji tsoron Allah, su yi abin da ya dace a lokacin da ya dace. Kuma mun yi wannan kira ne ga 'yan kasuwa saboda yanayin da muka tsinci kai na hauhawar farashi da tsadar rayuwa. Al'umma kullum kuka suke ga 'yan kasuwanninmu cewar yanzu yanzu ne ana sayar da abu sai ka ji an ce an canja, an buga waya, an ƙara farashi, an ƙara dubu kaza, an ƙara kaza. Tun daga sama har ƙasa kullum koken da al'umma ke yi shine 'yan kasuwa ba sa kyautawa, 'yan kasuwa ba sa sauwaƙawa, kawai burinsu abu ya tsada. Tun ana maganar dala har aka zo dalar nan ta sauko, abubuwa da yawa ba su sauko ba. Wahalar nan duk gaba ɗaya ake shan ta. Duk abin da kuka yi na kyautatawa Allah zai saka muku.
Duk abin da kuka yi na ƙuntatawa kuma shi ma za ku girba a gobe ƙiyama.
Jibril Abubakar Hamza shine shugaban ƙungiyar masu gidajen biredi na jihar Kano, ya ce kafin a fara zanga-zanga suna siyan buhun fulawa ɗaya akan naira 65,000, amma da aka buɗe kasuwar Singa farashinta ya yi tashin goron zabi inda ya kai naira 85,000 kowane buhu.
Harkar da muka wayi gari daga jiya zuwa yau na kuɗin fulawa. A yau mun yi mitin mun tattauna. Kafin dai a tafi zanga-zanga, abin da muke sayan fulawa 63,000, 64, 65, wadda mafi tsada ita ce 65. To amma daga dawowa kasuwa jiya, fulawa an ɗaga ta zuwa yau ana ce mana 85,000.
Jibril Abubakar ya ce sun tuntuɓa kamfanin fulawa inda aka tabbatar musu da cewa buhun fulawa yana nan akan naira 60,400 da naira 50. Ya ce tsadar ta sa su yanke shawarar rufe gidajen burodi a faɗin Kano da zarar fulawa mai sauƙi ta ƙare wacce suke da ita.
Mun tuntuɓi kamfanin fulawa, musamman kamar kamfanin Olam. Shin nawa ne farashin fulawarsu a yanzu? Sun ce masa har yanzu farashin fulawarsu shine 60,000 da naira 450. To yanzu saboda Allah, an sayar maka fulawa 60,000 da naira 450 daga kamfani, ka sayar 65, yanzu wannan ribar bata ishe ka ba. Shine kawai don an yi zanga-zanga za ka mayar mana fulawa 85,000.
Ƙungiyar masu gidajen biredi ta buƙaci mahukunta da su shiga cikin lamarin domin al'umma su samu sauƙin rayuwa.
To mu muna gaya wa jama'a cewar mu ba za mu yi ƙarin farashin biredi ba, saboda a yanzu ma mutum nawa ne suke iya sayan biredin? Don haka muke umartar dukkan membobinmu na ƙungiyar masu biredi a jihar Kano, duk wanda fulawarsa mai sauƙi ta ƙare, kar ya siyo fulawa mai tsada, ya dakatar da aiki, don mu ba za mu yarda a yi ta tsawwalawa talakawa masu cin biredin nan ba. A yanzu ma da kyar ake cin biredin. Mu ba za mu yi ƙarin farashin biredi ba, su kuma da suka ƙara 20,000 a buhun fulawa ɗaya kawai don an yi zanga-zanga babu hujja, to su riƙe fulawarsu, kowa ya kai gidansu a tuƙa mar tuwo ya ci. Mu dai ba za mu saya ba, don ba za mu zo mu riƙa biredi muna ƙara farashi muna tsawwala jama'a ba.
Ko yaya al'umma suka ji da batun tafiya yajin aikin gidajen biredin?
Bilkisu Sa'id Rijiyar Zaki Maman Hilal. Gaskiya ne ra'ayina akan rufe gidan biredi shine ya kamata gwamnati ta duba al'umma saboda halin da ake ciki, ta sassauta wannan kayan abinci da fulawa da ta yi tsada, saboda idan gidan biredi suka rufe fa mutane za su shiga damuwa da yawa. Wasu biredin ake dan samu shine mai dan saurin sauƙin sarrafawa a ci shi da safe. To idan aka ce babu biredi, mutane kan ka ce zaka dafa ko taliya zaka dafa, kan kai mata haɗe-haɗe ka dafa kai waye, lokacin makarantar yara ya ƙure. Amma idan aka ce da shayi zaka ɗan tafasa ko Lipton ne da siga zaka dafa ka ba yara su ci su tafi makaranta.
Haƙiƙanin gaskiya, halin da ake ciki na tsadar rayuwa ya yi yawa. Ya kamata a ce mahukunta su duba halin da fulawa take ciki. Fulawa ta yi tsadar da masu ƙaramin ƙarfi ba sa iya cin shi. Na manta wallas da na ci gurasa ko kuma na ci burodi. Ya kamata a ce mahukunta su duba wannan abun domin mu talakawa mu samu mu ringa cin irin ɗan wake, wainar fulawa, taliyan murji, gurasa, burodi har ma da funkaso.
Hausawa dai sun ce ba a haɗa haram da halak. A yayin da shirin Duniya Rumfar Kara ya ji ta bakin al'umma kan batun yaya suke ganin yadda aljanu suka cuɗanya da masu gudanar da zanga-zanga a jihar Kano. Hakan ya dinga saka wasuwasi game da tunanin yaya rundunar 'yan sanda za ta yi ƙoƙari wajen kamo aljanun da ake zargin sun shiga cikin wannan zanga-zanga. Har ma aka ce a cikin irin aljanun akwai su 'yar Mero, 'yar Gudille, 'yar Alaji da 'yar Bunkoso, dukkaninsu ana zargin sun shiga cikin wannan zanga-zanga. Tunda aka bayyana cewa zanga-zanga da aka yi akwai aljanu a cikinta, hakan ya sa al'umma suke ta jiran yaya aka yi aka haife a ragaya.
Gida Abdullahi Mai Bataliya. To a nan gurin in an ce aljanu sun fito, eh to shikenan, ba za mu ki amincewa ba, amma idan sun fito, mutane sun fito, kowa ya yi barna a cikinsu. A nan gurin su jami'an tsaro sun kama Mutane wasu daga cikin wanda suka yi ta'annaci, suka yi barna, kuma an hukunta su ko kuma suna kan hukunci, wasu ma suna can a hannu a ɗaure kamar yadda muke samun labarai a kafafen yaɗa labaranku. To amma su kuma aljanun shaidanu ɗin, su kuma mecece makomarsu? Ai ya kamata tunda su ma an ce sun fito zanga-zanga, an yi fashe-fashe, an yi doke-doke da su, kuma an yi sace-sace, har an kama wasu daga cikin mutane, to su ma ya kamata jami'an tsaro su faɗaɗa tunaninsu da addu'o'i, wanda ko da za a yi dace wani ya shiga hannu shi ma daga cikin shaiɗanun aljanun, shi ma a tafi da shi a je a kai shi a saka yashi a inda ake yin hukunci.
Cikin jama'a suna cewa an yi wato zanga-zanga da mutanen ɓoye, wato aljanu kenan, kuma har ake tunanin cewa su waɗannan aljanu sun zo su ma sun kwashi ganima ɗin da mutane suke cewa wai ganima ce. A ɓangaren jami'an tsaro, wani ƙoƙari suka yi wajen ganin sun kama aljanun?
Mai sauraro, bari ka ji yadda aka gano cewa duk yawan mutanen da suka fita zanga-zangar ba iya jinsin mutane ba ne suka fita wannan zanga-zanga, su ma aljanu da ruhanai irin su ɗan Malam Bintoto, ‘yar bakin kogi, har da su a cikin waɗanda suka gudanar da zanga-zangar.
Sai a gun zanga-zanga?
Dr. Yakubu Mai Gida Kacako ya bayyana cewa aljanu su ma suna cikin jerin waɗanda ƙuncin rayuwa da matsi da wahala, rashin walwala da suka samu a jihar Kano.
Wannan ba wai wani abu mamaki ba ne idan an ce aljanu za su shiga su taya masu zanga-zanga, ba abin mamaki ba ne. Da haka kuma da duk wasu abubuwa da ake yi na dandazon jama'a da su ake yi.
Dr. Yakubu Kacako ya ƙara da cewa daga cikin manyan abincin aljanu akwai kashin da mutane suke kasayarwa, wanda shi ma kashin ya yi ƙaranci sakamakon matsin rayuwa a Najeriya. Har ma ya ƙara da cewa akwai ƙarancin rihu, ma'ana iska da take fitowa a jikin mutum, inda hakan ya tilasta wa aljanu shiga sahun mutane wajen gudanar da zanga-zangar a jihar Kano.
Tunda har mun samu labarin za su shiga sun gaya mana, to mu kuma za mu ja kunnen su mu ce su tsoron Allah.
To ko da aka tambayi Dr. Kacako ta wace hanya ya yi magana da aljanun har ya san za su shiga zanga-zangar, ya ce sun yi magana da wani aljani da ya faɗa masa hakan yayin da yake yi wa wata mara lafiya ruƙiya. Inda aljanin ya tabbatar masa da cewa su ma halin da ake ciki a ƙasa baki ɗaya da su za a gudanar da zanga-zanga.
Kada su yi barna, kuma kada su bari a yi barna, kada kuma su zuga matasa don su yi barna.
Mai sauraro, har ila yau Dr. Kacako ya ƙara da cewa bisa yadda zanga-zangar ta kasance da cinkoson mutane da yadda aka yi ta'adi na rashin hankali ya nuni da cewa akwai nau'in aljanu daban-daban da suka shiga cikinta, yana mai bayyana cewa duk wanda ya san tarihin musulunci ya san aljanu sun shiga yaƙi na taimakon addini a zamanin magabata.
Ai tun zamanin manzon sama an san an samu tarihi ya nuna gwada cewa aljanu sukan halarci gurin yaƙi su taimaka wa musulmi waɗanda suke musulmai ne, waɗanda ba musulmai kuma su taimaka waɗanda ba musulmai ba.
Abin tambayar a nan shine, shin ko yaya rundunar 'yan sanda da sauran jami'an tsaro za su kamo aljanun tunda dai suna cikin waɗanda suka lalata kayan al'umma da na gwamnati? Kuma idan an kamo aljanun, a wace kotu za a yi musu hukunci? Tambayar da zuciya da maƙwallatanta za su jira ga Malam Kacako ko kuma 'yan uwa malamai da suke gudanar da ruƙiya, har ma su kansu jami'an tsaron akwai wannan su'ali a gare su domin warware zare da abawa wanda al'umma za su ji. Hausawa dai sun ce ma ji magani wai an binne tsohuwa da ranta. Masu sauraro, kada dai a sha'afa, shirin Duniya Rumfar Kara ake sauraro a daidai wannan lokaci daga nan gidan rediyo da talabijin na Muhasa kan mita 92.3 a zangon FM. Kuna da damar sanar da mu irin abubuwan da yake wakana a unguwanninku akan wannan lamba 07061636964. Kafin shirin namu ya ɗora, bari mu ziyarci teburin 'yan talla domin karɓar wannan saƙo.
Ilimi, ilimi, maraba da ƙasaitacciyar makarantar Jiham International School.
Shin kun shirya samarwa da 'ya'yanku ingantaccen ilimin addini da na zamani tun daga tushe?
Jiham International School makaranta ɗaya tilo da take da fasihan malaman koyo da koyarwa a fannin Turanci, lissafi, Larabci tamkar a ƙasar Egypt da kuma ilimin na'ura mai ƙwaƙwalwa wato kwamfuta.
Jiham International School muna da fannin kimiyya da fasaha da kuma ilimin kiwon lafiya baya da ilimin koyar da kasuwanci.
Muna da ƙwararrun malaman Islamiyya. Wani abin sha'awa, mun tanadi fannin 'yan tafis a ranakun Asabar da Lahadi.
Nu'ayyim da Mufida, ku tashi na hanzarta kai ku, ku fara daga pre-nursery, nursery, primary school, junior secondary school da kuma senior secondary school.
Ku dai ku Kasance a adireshinmu namba 4459 Ja'in Yamma, gidan Marigayi Lajin, lambar waya 08062682803. Jaham International School, a ba alfaharin iyaye da 'ya'yansu.
To barkanmu da dawowa. Mazauna yankin gabashin Sokoto na ci gaba da koka kan matsalar tsaro da ke ƙara ƙamari a nahiyarsu. Garin Sabon Birni da garin Isa na ɗaya daga cikin ƙananan hukumomi a jihar Sokoto da suka daɗe suna fama da matsalar tsaro. A yanzu mazauna yankin na cewa lamarin ya yi ƙamari ta yadda kaso mai yawa na al'ummar suka yi ƙaura zuwa wasu yankuna, lamarin da ya mayar da su 'yan gudun hijira. Hauwa Umar Tela tana da ci gaban wannan labari.
Rahotanni na cewa mutanen da lamarin ya shafa sun shiga cikin damuwa. Sama da kashi 90 cikin ɗari na dabbobin yankin an sace su. Ɗan majalisa mai wakiltar mazaɓan Sabon Birni ta Arewa, Aminu Boza, ya ce ba za ka samu ko mutum ɗaya da ke rayuwa a cikin garuruwan ba. Ya bayyana cewa an tashi ƙauyuka kimanin 50 da ke tsakanin garuruwan biyu.
Yanzu a Sabon Birni Local Government da Isa Local Government, wannan local government guda biyu, yanzu an kashe fiye da kashi 30 cikin 100 na mutanen ƙasar nan namu. Na biyu, yanzu dukiyar da a sami local government da Isa local government, kashi 92 da kashi 93 cikin 100 na dukiyar da a ƙasar Samini da Isa. Duk an ɗauke dabbobi, babu ko ɗaya a ƙasar Sabon Birni, sai dai wasu garuruwa ɗaya ɗaya za ka iya isko dabba. Idan ka tashi daga Marnona har zuwa garin Isa, ba za ka samu gari ɗaya wanda adda mutum ɗaya a cikin garin nan ba, babu. Wasu an kashe, wasu sun gudu. Aƙalla ko a gari sama da 50 daga Marnona zuwa Isa. Amma yanzu babu gari ko ɗaya wanda adda mutum ɗaya a garin na 'yan ba gundume ba. Kaga idan ka duba, ana neman a ƙarar da mu ne completely. Abun bakin ciki ma, sun kashe mace, suka turo jaririn da take tare shi, suka sa a kawo shi gida.
Bayanai sun nuna cewa a baya-bayan nan matsalar tsaron ta yi sanadiyar sacewa da garkuwa da mutane kimanin 150, ciki har da sarkin Sabon Birnin Gobir, Alhaji Isa Muhammad. A cewar Aminu Boza, sarkin na kan hanyarsa ne daga Sokoto zuwa Sabon Birni ne ya ci karo da barayin wanda suka sace shi.
Yanzu kala ana kashe talakawa har an kai ga ɗauke sarkin Gobir gaba ɗai. Yana kan hanyar shi daga Sokoto zuwa Sabon Birni, kwana 9 da ɗauke sarkin Gobir, kuma wasu na neman biliyan 1. Babu kuɗin da za a biya a karɓa mutanen nan. Duk mutanen suka karɓa, babu inda adda ₦10,000 a gidajensu. An karɓe.
Tun a shekarar 2011 ne matsalar 'yan fashin daji ta fara kamari a jihohin Arewa maso yammacin Najeriya. Jihohin da lamarin ya fi kamari su ne Kaduna, Zamfara, Katsina, Sokoto da Niger. Boza ya ce akwai matakan da suke jira gwamnati ta ɗauka domin ceto rayuwar al'umma.
A yi mana base wuri huɗu a Sabon Birni Local Government. Gwamna namu ya nemi wannan, amma har yanzu ba a yi mana ba. Abun bakin ciki ma, sansanin sojoji wanda ke Dama, garin Dama, Tuji ya je kashe jami'in tsaro 22. Abun bakin ciki, ko jami'an tsaro ba a sake dawa da su wurin nan ba. So kaga in ka duba yanzu nan, babu inda muke da sansanin sojoji a Sabon Birni Local Government sai Unguwar Lalle. Ita kuma Unguwar Lalle ba su da motar da za su shiga. Kaga wannan abun bakin ciki ne. Muna son gwamnatin Najeriya ta karɓo mana mutanenmu da hannun 'yan ta'adda, sama da mutum 140 da wani abu, tare da sarkin Gobir gaba ɗaya.
Masana na ganin cewa matsalar ta kai matuƙa wajen haifar da ƙarancin abinci, kasancewar 'yan bindigan sun kori al'umma da dama daga yankunansu. Gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari da ta gabata ta ƙaddamar da wani shirin soji a yankin, sai dai har yanzu matsalar ta ƙi ci ta ƙi cinyewa. Shirin Operation Hadarin Daji na sojoji masu yaƙi da ayyukan 'yan fashin daji ya samu nasarar kashe 'yan bindiga 13 da kama wasu 23 da kuma ƙwato makamai a tsakanin makon ƙarshe na watan Yuli zuwa mako na farko na watan Agusta.
To Hauwa, ai ɗan Hausa ya ce duk abin da ya yi ƙamari a mayar da shi zuwa ga Allah. Cikin wani rahoto daga ƙaramar hukumar Taura ta jihar Jigawa, an tabbatar da cewa wani jirgin ruwa ɗauke da fasinjoji da ke ƙoƙarin tsallaka kogin Gamoda a ƙauyen Nahuce ya kife, inda mutane biyar suka rasu, wasu 15 kuma suka ɓace a cikin ruwan.
Ya tabbatar da cewa akwai wani jirgi na kwale-kwale da ya ɗebo fasinjoji su 20 suna ƙoƙarin shigewa ta ruwan Gamoda da ke cikin ƙauyen Nahuce a ƙaramar hukumar Taura ya yi hatsari. A lokacin da labarin ya zo mana, 'yan sandanmu da kuma masunta har ma da masu taimakawa sun garzaya wajen domin a ga an kuɓutar da waɗannan bayin Allah. Sai dai daga zuwansu an samu biyar daga ciki wanda tuni sun riga sun rasu, an kuma tabbatar da rasuwarsu a asibiti. Sannan kuma ana nan ana binciken waɗanda suka rage, su fasinjojin nan su 15, domin a ga an kuɓutar da su.
A wani labarin kuma, akalla mutane 20 ne suka riga mu gidan gaskiya bayan da wani jirgin kwale-kwalen shi ma mai ƙira katako ya kama da wuta bayan ya yi bindiga a cikin wani kogi a jihar Bayelsa da ke gabar teku. Kwale-kwalen yana ɗauke da 'yan kasuwa da suke kai kayayyaki zuwa yankunan bakin teku, kamar yadda kakakin rundunar 'yan sandan Bayelsa Musa Muhammad ya bayyana. 'Yan kasuwar da suke yin tafiye-tafiye na mako-mako tsakanin matsugunan bakin teku, akalla mutane kusan 200 ne aka bayyana cewar sun rasa rayukansu a haɗarin kwale-kwale a ƙasar nan baki ɗaya, inda hukumomi suke ɗora alhakin hakan wajen cunkusa mutane da rashin kula da matakan kare afkuwar haɗura da aka bayyana. To da fatan waɗanda suke shiga jirgin kwale-kwale za a yi hattara. Batun tsadar rayuwa a wannan ƙadami ba sabon zance ba ne a kunnuwan dukkan wani mai numfashi a ƙasar nan. Babu wanda zai baka labarinta kamar magidanci ɗan awo, babu wani magidanci mai iyali a hankalinsa bai yi matuƙar tashi ba a batun ɗa'ami. Mai sauraro, ka san ta kai ta kawo, waya ce har yanzu talakan Najeriya kuma ɗan Kano bai fi ƙarfin abinci ba. Duk yadda mai tunanin zai yi tunani, to lamarin ya fi yadda yake zato. Idan baƙi aka yi, ana ƙoƙarin a ɓoye iya kayan abincin da magidancin yake da shi. A gidan zaman makoki ma ana rige-rige domin samun ɗa'amin kaiwa bakin salati. Sai ga mutum kamar mai kima, amma ƙoto yake yi ba tare da yin experience yadda ya kamata ba. Za ga cewar a halin yanzu har daka wawa a cikin faranti ake yi. Tsananin ya yi tsanani, ana buƙatar taimako. Wannan batu na gidan makoki gaba ce mai tsayi, za mu saka ta amala, a nan gaba za mu shiga rumfar kara domin ruguzo ta. To sai dai mai sauraro, muna tsaka da wannan gaba sai ga wata sabuwar ƙididdiga ta fito, ma'ana inda hukumar ƙididdiga ta ƙasar nan ta ce tsadar rayuwa fa ta ƙaru da kashi 19.2% a watan Yuni na wannan shekarar ta 2024, wanda hakan ya zarta ƙarin da aka samu a watan Mayu da ya gabata na naira 1,041. Wannan tsanani da yana ƙunshi a cikin sabon rahoton da hukumar ta fitar na yawan kuɗin da yawancin mutane aƙalla za su iya kashewa wajen sayan abinci wanda zai gina musu jiki a rana. Inda ƙaruwar ta kasance a kan naira 1,241 a watan na Yuni. Idan muka yi mi'ara koma baya, a watan Yunin da ya gabata, hauhawar farashin kaya ya ƙaru zuwa kashi 34.19% idan aka kwatanta da hauhawar a watan Mayun shekarar 2024, kamar yadda hukumar ta nuna. Mai sauraro, shi fa wannan mizani da ake amfani da shi wajen ƙiyasin a wajen rayuwar jama'ar duniya bai ƙunshi kuɗin sufuri da kuɗin haɗa abinci ba, ikon Allah. To ko a watan Yunin tsadar rayuwa a ina ta fi girma a ƙasar nan? Bari na tsahirta da kai na barka kai lissafi, alabashi ma haɗa shirinmu na gaba domin karɓar lissafin daga watannin da aka lissafa zuwa wannan wata. Ɗanɗano jiran rabo. Yanzu kuma za mu je ga batun saƙonnin da kuma sauraro kukan aiko mana tare da Mubarak Ibrahim Mandawari.
Saƙonmu na farko cewa yake, muna jin daɗin shirin Duniya Rumfar Kara, saƙo daga Aliyu Muhammad Kwamarar Gyaɗi-gyaɗi layin kwata. Muna muku fatan alheri a koda yaushe, daga Alhaji Isa Jeris Fage. Ya kamata a samar da ci gaba a Najeriya mai amfani, in ji Shamaki ɗan Maliki Kumbotso. Fatan alkhairi talaka bawan Allah, daga Abdullahi mai kasuwa ɗan Batta. ‘Yan kasuwa, haƙiƙa Allah yana jin ƙan bawa mai sauƙi yayin saye, mai sauƙi yayin sayarwa, daga Sayyada Ummi ta Awwal Sharifai. Allah ya yi mana maganin abin da ya fi ƙarfin mu, amin, daga Rabi'u Musa mai jarida ƙofar Wambai. Saƙon ƙarshe ya fito daga Aisha Haruna unguwar Daɓai. Gwamnati a jiƙan masu rauni, kuma shirin Duniya Rumfar Kara yana burge ni. Waɗanda ba su ji an karanta saƙonninsu ba, mun gani, muna godiya.
Kuna iya turo da wasu saƙonnin naku kan irin labarurrukan da kuka saurara akan wannan lamba 07061636964. Biyo bayan ƙoƙarin da cibiyar Dr. Mamman Islamic Health Center take yi na taimakawa al'umma da kula da lafiyarsu, hakan ya sanya wata ƙungiya mai kishin al'ummar jihar Kano ta ce ita ma za ta bi sawun masu samun ladan taimakawa marasa lafiya, wanda suka ɗauki nauyin marasa lafiya cibiyar Dr. Mamman Islamic Health Center kyauta, a ba su magani kyauta.
Mutane a ko'ina, maza da mata, za su zo domin a duba lafiyarsu, illa kawai kati za su siya a kan kuɗi ₦1,000 kacal. Kazalika cibiyar Dr. Mamman Islamic Health Center suna da wajen kwana da gadajen kwantar da marasa lafiya da kayan gwaje-gwaje na zamani, musamman ga mutanen da suke nesa. Za a duba marasa lafiyar a gobe Asabar 10 ga watan da muke ciki da kuma ranar Lahadi 11 ga watan Ogasta da misalin ƙarfe 8 na safe zuwa ƙarfe 5 na yamma. Ƙungiyar cigaban al'ummar jihar Kano ta ce ta gamsu da ayyuka da kayan gwaje-gwaje da aka samar a cibiyar Dr. Mamman. Kawai dai mutum kati zai siya na ₦1,000 kacal domin duba lafiyarsa. Cibiyar Dr. Mamman Islamic Health Center tana nan a Ɗorayi Bus Stop, garejin Kamilu, ɓangaren yamma, ko kuma a kira sa kan wannan lamba 08060250051. Lafiya uwar jiki.
Duniya rumfar kara.
Da wannan za mu dasa aya a cikin shirin Duniya Rumfar Kara na wannan lokaci. A madadin 'yan uwa abokan aiki da kan tallafa don ganin shirin ya samu zuwa gare ku. Hauwa Umar Tela, Umaira Tijjani Abdulkadir, Mubarak Ibrahim Mandawari, Binta Abba ya kasai, har ma da Hassan Abdu Mai Bulawus, Sani Abdulrazak Darma da na shirya kuma na gabatar, nake cewa Allah ya ji shemu khairan, na barku kalau, sai kun sake jina.